Alhamdulillah jama'a, a lokacin da ake tunanin cewa faɗa ya yi sauƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar mamaya, a zahiri kenan abin da yake bayyane, amma a zahiri faɗan da ake gwabzawa yanzu a tsakanin ƙasashen nan, ko kuma in ce a Middle East, ya fi ƙarfin faɗan da muka gani shi a zahiri na wuta da wuta wanda yake faruwa. Saboda yanzu yaƙin gabaki ɗaya so ake yi, so suke yi su farraka tsakanin duk ƙasar da Jamhuriyar Musulunci take alaƙa, ta ƙulla alaƙa da su, take so su farraka tsakanin. In ko ba su samu nasarar farrakawa ba, to za su samu nasarar kutsa wannan ƙasar domin yaƙarta, domin kuma su samu nasara a kanta, ko kuma su ƙirƙira mata 'yan ta'addan da suka saba ƙirƙirawa. Hakan ya biyo baya ne musamman 'yan kwanakin bayan nan bisa irin tashin hankalin da ƙasar Pakistan take fuskanta da kuma ƙasar Bangladesh. Kuma hakan ya biyo baya ne saboda irin alaƙar da aka tabbatar da cewa akwai ta mai ƙarfi tsakanin ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Iran da kuma ƙasar China. Shi yasa yanzu ga baki ɗaya ƙasashen Turawa, ko kuma in ce munafukan Turawa da munafukan Larabawa nan, suke ta yaƙa su ta ƙarƙashin ƙasa, amma suna ta ƙoƙarin saving. Kuma mutane da yawa suna ganin cewa kamar faɗan da aka yi da Pakistan da India, kamar ƙarfin Pakistan ne ya kai cewa har ta samu nasarar danna India a cikin dare ɗaya. In wanda yake bin wannan, yake bin Gabas Tsakiya kuma yake bin tsarin Turawan nan, ya tabbatar da cewa babu yanda za a yi, yanda aka fifita India, yanda take da kere-kere, yanda ake ba ta makamai, take kera makamai, a ce za ta samu nasara a ƙasar Pakistan za ta samu nasara a kanta. Kowa riga ya san ƙarya ne. Dalilin nasarar samun ƙasar Pakistan fa nasarori ne guda biyu. Ƙasa ta farko ita ce irin alaƙar injiniyoyi da koyarwa da kuma alaƙar kasuwanci da musayan fasaha da aka samu da koyar fasaha da aka samu tsakanin ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Iran. Shine ya jawo ƙasar Pakistan ta samu nasara ta kowane ɓangare. Hanya ta biyu kuma ita ce ƙasar China da ta shiga, ita ma ta yi banka banka, saboda kowa riga san ga irin ba sa shiri da ƙasar India. Yadda ƙasar Pakistan ta sa, yadda ƙasar India ta samu alaƙa da ƙasar China, haka ta samu alaƙa da ƙasar Iran. Ƙasa ta biyu kuma ita ce ƙasar Bangladesh. To a yanzu maganar da yake fito mana fa, akwai ɗaruruwan mutane, ko kuma in ce dubunnan mutane, wanda Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran take koyar da su fasaha ta zamani da ta ƙere-ƙere da kuma fasaha ta kwamfuta, wanda ita kaɗai ta isa ta zama jigo a ƙasa, musamman ƙasar Pakistan da kuma ƙasar Bangladesh. To wannan abin ƙasar Turawa suka hango, musamman ƙasar India, ta je ta ebo, ko kuma in ce ta nemi taimakon ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu akan su taimaka mata wajen fa yanda za a yi a mai da ƙasar Pakistan da ƙasar Bangladesh a ƙasa. Saboda in har aka bar su, to ita fa da aka kurara ake ganin cewa a yankin Asiya ita ce ƙasa fes wadda ƙasar America take ji da ita, to fa za ta koma can baya. Saboda duk yadda take gadara da fasaharta, take gadara da ƙere-ƙerenta, take da gadara da kutse a cikin kwamfutoci ko kuma a cikin ƙasashen duniya, to ƙasar Pakistan da ƙasar Bangladesh a yanzu ba tana neman ta daƙile su, ko kuma ce tana neman ta kai shi ƙasa. Kuma hakan ya biyo baya ne irin yadda Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki nauyin koyar da matasanta, dubunnan matasa, da kuma koyar da su fasahohi. Jamhuriyar Musulunci, duk wanda ya santa ya riga ya san ba wai ɗauka take ta baka ba, a'a, ita ba ta baka kuɗi ta kashe sai ka kashe, sai dai ta nuna maka yanda zaka nemi kuɗi. Ba za ta ɗauki kuɗi ta baka ba, za ta nuna maka yanda zaka nemi kuɗi ne. To a yanzu ƙasar American da ƙasar ba da ƙasar Turawan nan sun tabbatar da cewa nan da 'yan shekaru 2 zuwa shekaru 3, in dai aka bar Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da renon wa'annan ƙasashen, to ko iya su su kaɗai wa'annan ƙasashen uku, ka ce Bangladesh, ka ce Pakistan, ka ce Iran, to he sun kawo ƙarshen ƙasar mamaya da kuma wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan da kuma ƙasar American gaba ɗaya. Shi yasa yanzu muna gani ne faɗan yayi sauƙi tsakanin ƙasar mamaya da kuma ƙasar da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci, amma fa a ƙarƙashin ƙasa yanzu faɗa ake gwabzawa na munafurci, na ƙoƙarin karya ƙasa da kuma barazana da kuma kurari, musamman Pakistan irin yadda suka sako ta gaba a yanzu, saboda sun ɗanɗana wa Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da cewa abun babu daɗi. To yanzu fa suna neman su koma ƙasar Pakistan, saboda ita ce suke ganin tasu, suke ganin sirrena, kuma suke ganin tana tafiya kafaɗa kafaɗa da su. Lokaci ɗaya kuma ya suka ga ta munafurce su, ta je ta haɗa kai da Iran, ta haɗa kai da Rasha, har ma wasu alaƙoƙi suke fitowa ga baki ɗaya na sifiri, wanda a yanzu magana nake muku sifiri ne yake faruwa ya a layin dogo, wato jirgin ƙasa ne ake ƙoƙarin ƙera, ko kuma ce an yi shi ma already tsakanin Pakistan ɗin da ƙasar Iran da kuma ƙasar China. To a yanzu har ya shiga Bangladesh, har ya shiga Bangladesh.
Afghanistan ma ya shiga, amma ita kubarta, ita wannan daman guntun yaƙi ce, ba a sa ta a lissafi, ba ta gama farfadowa ba. Amma wa'annan ƙasashen kaɗai sun tabbatar da cewa muddin aka samu shekara 3, to abubuwan ƙasar Yahudu ko kuma ce ƙasar American zai ƙara da barbarewa ne. Fasahar da Jamhuriyar Musulunci take ji da ita, to muddin Pakistan ma za ta zo ta ƙera, za ta ɗauko hanya, kuma Bangladesh ma za ta zo ta ɗauko hanya, sauran ƙasashen da Jamhuriyar Musulunci take alaƙa da su za su ɗauko hanya, da inda take ƙoƙarin jawo su kuma take koya musu fasahohi. Shi yasa bacci bai same su ba, kuma ba za su kwanta ba, kuma dole dole ne sai sun kawo ƙarshen wannan abun, kuma bi izinin lahi ba za su kawo ba, sai dai mu ci gaba da taya su addu'a. Amma dai a yanzu haka ƙasar Iran da ƙasar China da Pakistan suna nan suna ta ƙoƙarin shirya alaƙoƙi da ɗiban matasa aiki da kuma koyar da su fasahohi na dukkan wani zamani da kuma ƙulla ƙasashen su zama guda ɗaya ba bambanci, inda ake so a mai da ƙasar Indiya baya. Ita kuma ƙasar Indiya shine take neman taimakon ƙasar America da kuma taimakon ƙasar mamaya, domin yanda ake zuzuta ta fa kar a je a kwantar da ita a kai ta ƙasa. Saboda haka mu sa wa'annan ƙasashen a cikin addu'a, musamman yanda Jamhuriyar Musulunci take san musu fasaharta wadda babu irinta a duniya, wadda babu wanda ya isa ya san me ya alakar fasaharta, musamman na ɓangarorin kere-kere da kuma ɓangarorin kutse da hackers hackers wanda ake yi wa duniya, wanda kuma duniya ta tabbatar da cewa duk duniya a yanzu babu hackers, ko kuma ce babu wanda za su iya kutse su sato satan bayani, a satan bayanai, kuma su yanke network, su yanke komai. Ba inda ake koyan shi a yanzu sama da Iran, inda Iran kuma ta ɗauki nauyin matasa wanda idan aka samu shekara 4 ko shekara 2, to duk wasu ƙasashen makiya fa sai dai su ja baki su yi shiru, kamar yadda aka yi wa India duka ɗauka, to su ma sauran ƙasashen haka za a yi musu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a sa ƙasar Bangladesh da Pakistan da kuma ƙasar Iran da kuma ƙasar China a cikin addu'a. Amma dai a yanzu ga baki ɗaya Turawa ba wai ƙasar China Iran ce a gaban su ba, a Pakistan ɗin ce a gaban su, sai dai a ci. Alhamdulillah jama'a, bayan sulhu ko kuma ce bayan tsagaita wutan da mu tabbatar da cewa an tsagaita ba, za a iya komawa a yanzu yanzu. Ƙasar mamaya tana nan tana huce haushinta akan jama'ar Gaza. Jama'a, kusa dakarunmu na mutanen Falastin a cikin addu'a. Ƙasar mamaya tana nan tana kai musu mugayen hare-hare a cikin daren nan da kuma wunin yau gabaki ɗaya. A ɓangare na biyu kuma, a kudancin Labanan tani, ƙasar mamaya tana nan tana ta kai hare-hare da dai musamman dai irin wannan jiragen nata wanda ta yi ƙoƙarin kutsawa da su Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓo su. To a yanzu zunzurutun barnar da Jamhuriyar Musulunci da kuma dukanta da ta yi shine tana nan tana kai hare-hare a kudancin Labanan da kuma 'yan Gaza, wanda za a iya cewa wannan hare-haren kaɗai da take kaiwa shi kanshi zai ƙara fusata faɗan, ko kuma in ce fusata dakarunmu na Yemen su ƙara kai mugayen hare-hare a cikin daren nan. Duk da dai daman jiya sun kai, kuma sun fito sun tabbatar da cewa su in har an ga sun daina kai hare-hare, to ana tunanin cewa ƙasa sun daina kai hare-hare Gaza ne. In ko ba su daina kai hare-hare Gaza ba, to za a ci gaba da kaiwa. To yanzu dai ƙasar mamaya zunzurutun kunya da kora kunya da hauka da nuna cewa ita tana da ƙarfi, inda ta gwada shiga, ta gwada jawo Jamhuriyar Musulunci, ta yi fata-fata da ita, ta ɗaga ta sama, ta nane ta. To yanzu fa tana nan tana mai da takaicinta akan jama'ar Gaza, wa'anda da jama'ar Gaza da kuma jama'ar Nabala Labanan. Saboda haka mu sa su addu'a, duk da dai su ma akwai shirin da muke tunanin yana nan yana biyo baya, wanda insha Allah idan suka wayoyo su kadai ma sai sun ishe su, ba ma tare da Jamhuriyar Musulunci ta ishe su ba. Saboda haka mu sa al'ummar Gaza a cikin addu'a. Kun san su ba su da mafaka, ba su da waɗanda suka zalunta sai wanda suka san su, suka hana su kere-kere, kuma suka san su, suka san cikin su, to shine za su kai musu. Duk ƙasar da kuka sun kai hari kai tsaye, to ku tabbatar da cewa sun san su, sun san su waye su, sun san me a cikin ƙasar. Amma idan ƙasa ba ta bin tafarcin su, to ba za su taɓa samun nasara a kanta ba. Shi yasa illa iyaka ba abin da suka tsana irin iyaka su samu 'yan tawaye ko kuma su samu inda za su bijire musu. Saboda haka mu sa al'ummar Labanan da kuma na Gaza a cikin addu'a, suna buƙatar.
To fa, addu'o'inku suna aiki, domin wannan gobara da kuke gani a baya na ƙasar Isra'ila ce take ci da gobara a yau ɗin nan da muke rana 27 ga watan 6. Wannan gobarar da kuke gani a ƙasar Isra'ila take ci a yanzu haka, watan 'yan sandan kashe gobara suna nan suna fama da wannan wuta domin su ga sun kashe ta, har kawo yanzu ba su iya kashe ta ba. Idan ba ku manta ba, wannan shine karo na biyu a cikin shekara guda da ƙasar Isra'ila ta ci da gobara gurare da dama. Gobara ta farko kenan ta laƙume, ta cinye musu kadarori masu ɗimbin yawa. So a wannan karan Ƙasa da sati guda da gama fafata wasu da Jamhuriyar Musulunci, watan ƙasar Iran, a yanzu kuma Allah ya aiko musu gobara wacce za ta sake durƙusar da tattalin arzikinsu kamar yadda kuke gani. So a yanzu haka suna can suna ta fama da wannan wuta domin su ga sun kashe ta, duk da cewa a yanzu haka akwai gurare da dama, yankuna na duniya ana ruwa, amma kuma su a wannan yanayin bai wannan damunar bata hana yin wannan irin gobara ba ta masifa a ƙasar Isra'ila.